Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labarun Al'umma TV. Mai karanta muku Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta ɗage haramcin haƙar ma'adinai a jihar Zamfara. Kamfanin man Dangote zai haɗa kai da kamfanin MRS don sayar da litar fetur naira 935 a Najeriya. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta kama ɗan kasuwar da ke fataucin hodar Iblis a Kano. Rundunar sojin Najeriya ta kama 'yan tawayen Ambazonia a jihar Taraba. Rundunar 'yan sandan Najeriya sun musanta rahoton Amnesty kan zargin musgunawa masu zanga-zanga. Shugaban Siriya ya ce za su karɓe ikon makaman ƙasar. Ga cikakkun labarun. Gwamnatin tarayya ta ɗage haramcin haƙar ma'adinai a jihar Zamfara. Sanarwar da ma'aikatar ma'adinan ƙasa ta fitar ta ce gwamnati ta ɗauki matakin ne bayan nazari kan yanayin tsaro a sassan jihar mai arzikin zinare. Sanarwar ta ce shugaban ƙasa da mai bashi shawara kan sha'anin tsaro suka bayar da umarnin ɗage haramcin. Hakan na nufin masu haƙar zinare a jihar za su ci gaba da aikinsu. Tun a shekarar 2019 gwamnatin shugaba Buhari ta sanar da haramta haƙar ma'adinai a Zamfara saboda dalilai na tsaro. Ana alaƙanta harkar haƙar zinare a Zamfara da matsalar 'yan bindiga da suka addabi jihar. Gwamnatin Najeriya ta taɓa saka haramcin shawagin jirage a yankin Zamfara saboda matsalar 'yan bindiga masu satar mutane domin kuɗin fansa. Sai dai rahotanni daga Zamfara sun ce haramcin bai hana ci gaba da haƙar zinare ba ta haramtacciyar hanya. Matatar mai ta Dangote a Najeriya ta ce za ta haɗa hannu da kamfanin mai na MRS domin sayar da litar man fetur a kan kuɗi naira 935 a gidajen mansa da ke faɗin ƙasar. Cikin wata sanarwa da kamfanin Dangoten ya fitar ranar Asabar, ya ce shugaban kamfanin Aliko Dangote ya yaba wa shugaban Najeriya Bola Tinubu kan matakin da ya ɗauka na sayarwa matatarsa ɗanyen mai da kuɗin naira, wanda ya ce ya yi tasiri kan tattalin arzikin ƙasar. Dangote ya ce hakan ya kuma taimaka wajen samun raguwar kuɗin man fetur a cikin ƙasar. A baya Dangote ya rage farashin mai daga 970 zuwa 899.50 ga masu sarin man a matatarsa. Kuma domin tabbatar da ragin ya isa kan masu amfani da man, sun cimma yarjejeniya da kamfanin MRS domin sayar da man kan naira 935 a gidajen mansa. Matakin na zuwa ne bayan da babban kamfanin mai na ƙasar NNPCL ya sanar da rage farashin man zuwa ƙasa da naira 1,000. Hukumar NDLEA mai yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ce ta kama wani ɗan kasuwa mai suna Olisaka Chibuzo da ke ƙoƙarin fataucin hodar Iblis a filin saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano. Hukumar ta ce ta kama mutumin ɗauke da hodar Iblis da dunkulenta ya kai 256 kuma nauyinta ya kai kilo 6. An kama mutumin ne bayan binciken jikinsa a lokacin da ya sauka daga jirgin Ethiopia a Kano wanda ya fito daga birnin Abidjan. Gwamnatin jihar Kano za ta soma gurfanar da waɗanda ke ƙin biyan kuɗaɗen haraji daga shekarar 2025 da za a shiga a gaban kotu. A wani yunƙuri na kawo sauye-sauye tare da ƙara farfaɗo da tattalin arziki da buɗe hanyoyin samun kuɗin shiga a faɗin jihar. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf za ta fara gurfanar da duk masu ƙin biyan kuɗin haraji a shekarar 2025 wacce za ta kama, a wani ɓangare na sauye-sauyen da take yi a harkokin harajin. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya sanya wa hannu kuma aka raba wa manema labarai. A cewar sanarwar, shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta jihar, Dr. Zaid Abubakar ne ya bayyana hakan a lokacin da yake gabatar da jawabi wa gwamnan jihar Kano a taron sanin makamar aiki da gwamnatin ta shirya wa kwamishinoni da manyan sakatarorin gwamnatin jihar. Dr. Zaid Abubakar ya fayyace cewa za a yi hakan ne Ba wai don ƙara haraji a faɗin jihar ba, illa dai don inganta ayyukan tattara kuɗaɗen haraji da kuma tabbatar da bin doka da ƙa'idoji a faɗin jihar. Sanarwar ta ƙara da cewa hukumar ta yi hasashen samun kuɗaɗen haraji sama da naira biliyan 20 a kowane zango na shekarar 2025. A wani labarin kuma, Hukumar Kiyaye Faruwar Haɗura ta Ƙasa (FRSC) a jihar Kano ta tura ma'aikata 1,539 domin tabbatar da tsaron hanyoyi da zirga-zirgar ababen hawa a lokutan bukukuwan Kirsimeti da Sabuwar Shekara. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ya fitar, kwamandan hukumar a jihar Kano, Umar Matazu, ya ce manufar aikin ita ce rage yawan haɗura da kuma kare rayuka tare da dukiyoyin al'ummar jihar Kano a daidai lokacin da ake gudanar da shagulgulan Kirsimeti da Sabuwar Shekara. Hukumar ta tura motoci 25 domin yin sintiri da kuma motoci guda biyar na ɗaukar marasa lafiya, sai kuma babbar motar jan manyan motocin da suka lalace da kuma sauran kayan aiki. Aikin nasu ya karkata ne a kan manyan hanyoyi guda shida da ke faɗin jihar. Matazu ya jaddada muhimmancin bin dokokin hanya ga direbobi domin gujewa tuƙin ganganci da wuce gona da iri tare da kiyaye lafiyar al'umma. Ya kuma bayar da shawarar cewa direbobi su tsara tafiyarsu a kan lokaci, su guji tuƙin dare, sannan su kira lambar gaggawa ta FRSC a 122 idan akwai wata matsala, ko su je ofishin FRSC mafi kusa da su domin taimako. Har ila yau, ya buƙaci haɗin gwiwar jama'a da hukumar don tabbatar da bukukuwan Kirsimeti tare da Sabuwar Shekara a cikin lumana. A ƙarshe kuma, an ƙaddamar da wata gidauniyar waƙafi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da ke jihar Kano domin ganin an tallafa wa harkokin lafiya da jama'ar da suka fito daga wannan yanki. Gidauniyar waƙafin ta KH Dawakin Kudu a ƙarƙashin Sarkin Dawaki Alhaji Aminu Bala Usman ta ce babbar manufarta shi ne ganin an rage yawaitar mace-macen mata da ƙananan yara da sauran mutane masu rauni a faɗin yankin. Tuni dai gidauniyar ta ɗauki nauyin yara biyar daga yankunan ƙaramar hukumar da ke da nisa da asibitoci domin koyar da su ilimin unguwar zoma a yunƙurin shawo kan yawaitar rasa mata, musamman a yayin haihuwa. Ta ƙara da cewa nan gaba kaɗan ne za a samar da rassan gidauniyar a dukkan garuruwan dagatai da ke KH ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, tare da ci gaba da zaƙulo masu fama da rashin lafiya irin su sikila domin tallafa musu, kamar yadda sakataren gidauniyar Alhaji Idris Shehu Usman ya ambata. Gidauniyar dai za ta yi aiki ne tare da ƙungiyar lafiya ta Project, kuma tuni ta sami kyautar gida daga wata baiwar Allah a cikin garin na Dawakin Kudu. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Fari, labarun al'umma.
Rundunar Sojin Najeriya ta shida ta kama wasu da take zargi 'yan tawayen Ambazoniya ne masu fafutukar ɓallewa daga Kamaru. Rundunar ta ce ta kama 'yan tawayen guda huɗu a yankin Takun na jihar Taraba. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce mutanen sun amsa cewa suna fatocin makamai zuwa Najeriya. Rundunar ta ce tana tsare da su kuma tana gudanar da bincike. Kuna kallon labarin ne daga nan gidan talabijin na al'umma, amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta ɗage haramcin haƙar ma'adinai a jihar Zamfara. Kamfanin man Dangote zai haɗa kai da kamfanin MRS don sayar da litar man fetur naira 935 a Najeriya. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta kama ɗan kasuwar da ke fataucin hodar Iblis a Kano. Rundunar sojin Najeriya ta kama 'yan tawayen Ambazoniya a jihar Taraba. Idan muka dawo, za kuma ku ji cewa rundunar 'yan sandan Najeriya sun musanta rahoton Amnesty kan zargin musgunawa masu zanga-zanga. Shugaban Siriya ya ce za su karɓe ikon makaman ƙasar. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. Rundunar Sojin Najeriya ta musanta zarge-zargen da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi mata kan musgunawa masu zanga-zangar tsadar rayuwa. 'Yan sandan sun bayyana zarge-zargen da cewa ƙarairayi ne marasa tushe da ke ƙoƙarin ɓata wa rundunar suna. Cikin rahoton da ƙungiyar Amnesty International ta fitar ranar 28 ga watan Nuwamba, ya zargi 'yan sandan da kisan fararen hula masu zanga-zangar, tana mai cewa 'yan sanda sun kashe mutum 24 a jihohi shida da ke arewacin ƙasar nan. Rundunar 'yan sandan sun ce abin da bincikensu ya gano ya saba da rahoton na Amnesty International. Yayin da yake jawabi ga taron manema labarai a Abuja ranar Lahadi, kakakin rundunar 'yan sandan Muyiwa Adejobi ya ce tun bayan rahoton na Amnesty, rundunar 'yan sandan ta kafa kwamiti domin gudanar da bincike. Muyiwa ya kara da cewa kwamitin tare da haɗin gwiwar kwamishinonin 'yan sanda daga jihohin da al'amarin ya shafa sun gudanar da zuzzurfan bincike kan rahoton, inda ya gano kurakurai a zarge-zargen da Amnesty ta yi. An buƙaci al'umma da su riƙa gudanar da ayyukan wanzar da zaman lafiya a tsakanin jama'a, domin sai da zaman lafiya ne ake samun ci gaba. Muhammad Garba Dagubi daga jihar Yobe ne ya bayyana hakan bayan wata karramawa da lambar yabo da ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta United Nations ta yi masa a garin Lagos. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, yana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
Da yake jawabin godiya jim kaɗan da karrama shi da ƙungiyar nan ta United Nation ta yi, babban rajistara a jihar Yobe, Muhammad Garba Degubi, ya yi kira ga jama'a da su zama masu ba da gudunmawa na wanzar da zaman lafiya tsakanin al'umma.
To gaskiya zaman lafiya babban kira dai dama ita musuluncin an ce mana peace, zaman lafiya, Islam aminci. To kaga daga addinin mu ma sunansa, to wajibi ne mu zama masu wanzar da zaman lafiya. Don haka ina kira maza da mata, manya da ƙanana, nesa da kusa, mu zama masu wanzar da zaman lafiya a kowane mataki, cikin gidajenmu ne, ma'aikatunmu, kasuwanni, kan hanya, kai ko mota ka shiga da mutum, ka zama jakada na yaɗa zaman lafiya.
Muhammad Garba Degubi, babban rajistara a jihar Yobe, ya gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya sa United Nation ta zaɓe shi, ta zaƙulo shi domin ta karrama shi da lambar yabo na jakadan zaman lafiya. Ya ce wannan abin ayaba ne.
Saboda cikin dubu a zaɓo ka kuma a ce kai ne wadda ake gani, to gaskiya wannan ba ƙaramin ɗaukar daraja na ba wannan lambar yabo ta yi. Kuma abu na biyu, wannan zai ƙarfafa min gwiwa wajen miƙewa da dagewa da daurewa akan ayyukan da muke yi don samar da zaman lafiya ga al'umma. Amma dai daga cikin ayyuka na da yake ni wakili ne na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, mataimakin sakatare na gudanarwa ne a nan jihar Yobe. To ayyukanmu dai wa'azi ne da kuma karantarwa.
Ga ƙarshe ya buƙaci dukkanin al'umma su dinga jajircewa wurin shimfiɗa ayyuka na alkhairi domin su ma su samu a duba irin ayyukan da suka yi a ba su lambar yabo a tsakanin al'umma.
Mun buɗe makaranta mai zaman kanta, wato private school, wanda yanzu har muna da JS. Akwai masallacin Juma'a, kuma a unguwar ina da vigilante 'yan banga wanda muka hada domin tsaro na anguwa, tun daga makabartar Nainawa har zuwa Gamman Secondary School Damaturu, zuwa makarantar Yobe Children's Academy, a zagaya bayan gidan Buratai da ake faɗa. To ya haɗa duk wannan wurare muna ba da tsaro cikin dare da yini. Saboda haka ɓarayi ma har sun yi sauƙi. Kuma wayannan vigilante muna da haɗin gwiwa da ofishin mai bawa mai girma gwamnan jihar Yobe shawara akan harkar tsaro.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Idan muka tsallaka ƙasashen waje, za kuma ku ji cewa Sabon shugaban Siriya Ahmed Al-Shara ya ce za a sanya ido akan dukkan makaman da ke ƙasar, ciki har da waɗanda ke hannun mayaƙan Kurdawa. Shara bai bayyana hanyoyin da za a bi ba wajen cimma nasarar hakan ba, amma ya ce nan ba da jimawa ba za a rusa dukkan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da kuma kafa sabuwar rundunar sojin Siriya. Ya ce ba za a bar makamai a hannun wasu da ba dakarun gwamnati ba. Ya kuma bayyana cewa gwamnatinsa tana aiki domin bayar da kariya ga tsirarun marasa rinjaye, kuma za ta mayar da Siriya ƙasa ta kowa da kowa ba tare da la'akari da ƙabila ko addini ba. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta ɗage haramcin haƙar ma'adinai a jihar Zamfara. Kamfanin man Dangote zai haɗa kai da kamfanin MRS don sayar da litar fetur naira 935 a Najeriya. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta kama ɗan kasuwar da ke fataucin hodar Iblis a Kano. Rundunar sojin Najeriya ta kama 'yan tawayen Ambazoniya a jihar Taraba. Rundunar 'yan sandan Najeriya sun musanta rahoton Amnesty kan zargin musgunawa masu zanga-zanga. Shugaban Siriya ya ce za su karɓe ikon makaman ƙasar. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sani da na karanta muku, Rabi'atu Lawal Adam nake ce da kuma assalam.